Ga yadda za ka ƙara wa gabanka girma. Idan kana so ka ƙara wa gabanka girma ko ka ƙara masa tsayi, ko kuma wanda gabansa ya samu rauni ko wanda gabansa ya mutu, bi'iznillahi idan ka yi amfani da wannan magani za ka samu waraka. Akwai waɗanda sun kasance gabansu ba shi da ƙarfi, akwai wanda kuma jijiyoyin gaban nasa har sun samu matsala sakamakon ƙarancin ƙarfi da yake tattare da shi. Akwai wanda yake samun matsalar raunin gaba a dalilin ciwon sanyi, akwai kuma wanda yake samun raunin gaba a dalilin matsala ta basir, akwai kuma wanda ya kasance gabansa ya samu matsala a dalilin shafar iska, wanda hakan shi ya ja masa wannan matsaloli. To, bi'iznillahi wannan magani da za mu gaya muku, kowace iriyar matsala ce gare ka, za ka samu waraka idan ka haɗa wannan magani. Ga saiwoyin zan gaya muku su, sai ku je ku haɗa su bi'iznillahi. To ‘yan uwa, yadda wannan saiwoyi suke, farko za mu muku bayani yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Da farko za a samo saiwa ta saiwar kuka, saiwar kuka za a samo. Bayan an samu saiwar kuka, za a samo saiwar gauɗe. Bayan an samu saiwar gauɗe, sai a samo saiwar namijin kanya, sai a samo saiwar gogen damo. Bayan an samo, sai kuma a je a samo farin maƙarho. Bayan an samo saiwar farin maƙarho, sai a samo saiwar baƙin maƙarho, sai kuma a samo saiwar gagai. Bayan an samo su, za a haɗa da saiwar hankufa, sannan kuma za a haɗa da zakarin ɗan akuya guda ɗaya. To idan an samu su waɗannan saiwoyi, ana dake su ne, ana dake su ne. Bayan an dake su, za a haɗe su tare da kayan yaji kamar irin su citta, kanumfari, barkono kaɗan, haka za a haɗa su sai ya zama kamar yaji. To wannan haɗi ana samo nama yanka bakwai. Idan ka samu nama yanka bakwai, za ka dinga dangwalar wannan magani, za ka samu maganin kamar kimanin cokali 2, sai ka haɗa wannan naman a ciki, sai ka dinga dangwala kana ci har ya ƙare. To za ka yi wannan haɗi, aƙalla ana so a sati mutum ya yi wannan haɗi kamar sau uku haka. To matuƙar ƙarfi kake buƙata, ko wanda yake so gabansa ya ƙara tsayi, ko kuma wanda yake so gabansa ya ƙara kauri, ko kuma wanda idan ya je wa iyalinsa baya samun ƙarfi, ko wanda idan ya je wa iyalinsa minti 1, minti 2 zai saurin kawowa. To idan ka haɗa wannan haɗi, za ka samu cikakken ƙarfi. To ‘yan uwa, ga waɗanda ba za su samu damar iya haɗa wannan haɗi ba, to muna da haɗaɗɗensa, za ku iya tuntuɓar mu a nomban mu ta WhatsApp 0H1 20 44 72 96. To ‘yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.